Alhamdulillah wassalatu wassalam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran, amma ba'ad. Yamma musulmi, sufanci ne a rigar sunna ko da rigar sunna. Wannan matashiya da na so na ishara a kanta, yan uwa musulmi, tana da alaƙa da abin da yake faruwa yake kuma kai komo tsakankanin yan uwa masu jinginuwa zuwa ga da'awa ta sunna. Yana daga cikin abin da Ahlus sunna suka ginu a kansa, aka san shi da shi, aka san su da shi tsawon tarihi, kariya ga addinin Allah da bashi tsaro, da kuma sanya kariya ga addinin Allah sama da kariya da duk wani wanda ba hakan nan ba. Duk wani abu da zaka ga Ahlus sunna as-salafiyyin sun tashi jijiyar wuyansu a kai, suna ba shi kariya ko suna ɗaga sauti a kai, abin da aka san Ahlus sunna shine zaka samu cewa wasu matsaloli ne na ilimi aka saba wa Alkur'ani cikinsu ko aka saba wa hadisan ma'aiki alaihi salatu wassalam a cikinsu. Wannan shine abin da aka san Ahlus sunna da shi. Wannan shine abin da Ahlus sunna suka shahara da shi tsawon tarihi. Ba kuma wai dan Ahlus sunna ba su da malamai ba, ba wai dan Ahlus sunna ba su da madattawa ba da in an taba su suke jin haushi ba, a'a, suna da su. Sai dai a tsawon tarihi Ahlus sunna an san cewa abin da yake gabansu shine kariya da tsaro ga addinin Allah subhanahu wata'ala, kuma Ahlus sunna ba su da wani abu da ya fi musu wannan. Wannan shine abin da aka san Ahlus sunna da shi, domin sun samu hakan daga hannun annabawa. Babu wani annabi cikin annabawan Allah da zai zo yana ƙoƙarin shiryar da mutane da nusantar da su, sai a zage shi, sai ya zauna yana tattauna matsalar an zage shi, ko kuma sai a jefe shi ya zauna yana tattauna matsalar an jefe shi, har ma a manta da abin da izo wa da al'umma shi. Amma saɓanin wannan ranaku da muke rayuwa a cikin wa musulmi, an samu wata juyawa, juyin juya hali, inda wasu da suke jinginuwa zuwa ga sunna, wasu da suke ganin su ma ɗin dole a haƙura a lissafa su a ahalin sunna in suna ɗaukar abin ta ƙarfin tuwo ake yi, amma sun mayar da malamansu, sun mayar da taɓa malamai shine abin da zai ɗaga hankali, sun mayar da taɓa malamai shine abin da zai kawo harago, harmagi, hargowa, shine abin da za su ɗaga hankalinsu a kan shi. Sun mayar da taɓa malamansu sama da taɓa addinin Allah subhanahu wa ta'ala, ta yadda za ka iya zuwa ka taɓa, za ka taɓa sunna ba su yi tari ba. Ga matsaloli na ilimi, ga matsaloli na karatu da suke da alaƙa da sunna da ƙur'aya da ƙur'ani da hadisi an rusa, amma za ka samu ba wannan ne a gabansu ba. Matsalarsa shine an taɓa shakwani, matsalarsa shine ai an soki shakwani, wai har ma yanzu abin ya kai inda ma ba a fito baro kai, inda ma ba a fito an kama sunan malamin nashi an zaga ba baro baro ba, wai ya zama ma zai lalubo ice wani ake nufi, kuma ya mayar da wannan abin ya zama topic, ya mayar da wannan abin ya zama topic, ya mayar da wannan abin ya zama wata matashiya da za a dinga tattaunawa. Wannan lalacewa da tsiyacewa ta kai inda ta kai, har ka ga wani ya bayyana ma wai ba ma wani malami mai ma alfarma ba, wai ka duba ka ga abin takaici, wai wani ɗalibi na ilimi wai ya zo ya zauna wai wani ya soki Malam Alkasim Hotoro, wai tun da ya soki Alkasim Hotoro wai mu je mi mai raddi. A dinga fito da sanka sankar ɗalibai ana zuba su a social media wai su yi raddi ga wani wai ya taɓa Alkasim Hotoro. Alkasim Hotoro ba, Alkasim Hotoro fa, tun da ya taɓa malaminmu to ku je ku rama wa malaminmu, ku je ku mai raddi, jahili ne. In kana so yanzu a ce kai jahili ne a faɗin Najeriya, to kawai shine ka taɓa malamin wasu. To nan ne zaka ji an ce maka jahili, nan ne zaka ji zagi irin wanda baka taɓa zato ba. Duk wannan da sunan sunna ake yin sa. Wallahi wannan sufanci ne, ba sunna ba ne ba. Wallahi wannan iskanci ne kawai irin na saruriya, iskanci ne kawai irin na yan ƙungiya, amma wannan ba sunan shi addinin Allah ba. Sam wannan ba sunan shi addinin Allah ba, yan musulmi. Dole sai mun ware Menene ɗabi'un ahlus sunna, me ɗabi'un 'yan bid'a a cikin kowace matsala. Dole ne sai mun ware zare da abawa, mun ware kanmu da wanda ba mu ba a cikin kowace matsala. Yan uwa musulmi, ahlus sunna ba a san shi da wannan rashin hankalin ba. Yanzu ku duba ku ga kwanakin nan, ku duba ku ga kwanakin baya, wai yanzu idan ka zo ka zagi malamin ƙungiyata, sawa'un malamin da nake so na ƙungiyar ne ko ba na ƙungiya ba, wai wannan shine zai saka ɗalibai su tashi hankalinsu. Kaga ana yin muhadarori, wai kaga har ana haɗa zama na munazara, wai duk a zo a kare wannan malamin. Yanzu ya Sharu Ibrahim Sale, yan uwa musulmi, Sharu Ibrahim Sale yanzu ba zagin Malam Ja'far ba ko yanka Malam Ja'far iya kamata wannan topic ɗin ya zama sama da topic ɗin kiran aƙidar Ahlus Sunna da cewa tajsim ce, an jikantar da Allah ta'ala, ya zama an mai da shi jiki. Wannan aƙida da ya jingina wa Ahlus Sunna ta tajsim, wanda ma'anarta shine wai Allah subhanahu ta'ala jiki ne, gangar jiki ne, wai tabbatarwa da Allah sifofin da ya tabbatarwa da kansa cikin Qur'ani ko cikin hadisi, kama daga sifofin hannu guda biyu da sifar idanu guda biyu da Allah ya tabbatarwa da kansa, da ya zo kamar da ya cikin hadisin Dujal, da irin waɗannan dalilai da suka zo da tabbatarwa da Allah subhanahu wataala sifar kafa, wai tabbatarwa da Allah wannan sifofin, wai sai suka ce wai wannan ya nuna wai mun mayar da Allah jiki. Ya jingina wannan aƙida wace mu a aƙida da suna wannan kafirci ne, mayar da Allah jiki, cewa Allah jiki ne, wannan kafirci ne. Amma Sharu Ibrahim Sale ya jingina wa ahlus sunna ita kuma, wai duk a cikin siyaƙin zance ɗaya fa yake zagin aƙidar Qur'ani da hadisi, yake jingina wa Qur'ani da hadisi kafirci, kunsar kafirci. Wai duk wannan magana da yake, wai duk ba ita ce ba, wai ya ce da wani wai mutataffil, ya ce da wani mutum Malam Ja'far rahimahullahu ta'ala, ya ce mai musa mutataffil. To dama idan Sharu Ibrahim Sale kai bai zagi Malam Ja'far ba, a haukanka me kake so yayi mai Malam Ja'far? Kai yanzu in ban da kai gaja ne baka san sunna ba, in ka san sunna da Malam Ja'far yake kai, ka san bid'ar da Sharu Sale yake kai, in bai zagi Malam Ja'far ba, me kake so ya mai? Me kake so ya Malam Ja'far? Kai yanzu wannan bai nuna gazawarka da kasawarka ba a sunna, ka dinga tsammacin wai Sharu Sale wai ya yabi Malam Ja'far, wai kai ya zage shi, ya shiga Malam Ja'far ɗin, ya shiga har garinsa, ya yi da'awar sunna, ya kuma ya haɗa sunnar, ya karya shi, kuma yana cikin garin, ko jinsa ba a yi, ko saninsa ba a yi ba a garin, ko saninsa ba a yi ba a garin. Malam Ja'far ya je mai wani kuma wai duk ka jira wai ya je ya kaddara suna, wai duk kuma kana jiran wai yau ka gano a littafi wai ya zagi Malam Ja'far, wai ya zagi Malam Ja'far rahimahullahu ta'ala. Wannan shine topic ɗin da ya dame ka, shine kai ma bari ka fito ka zage shi. To shikenan, yanzu in ya zagi Malam Ja'far, wannan me yake nuna maka? Sai ka ce akan me ya zagi Malam Ja'far. Da kai ba balidi bane, sai ka ce akan me ya zagi Malam Ja'far. Kuma duk wannan abin ku duba ku gani, kun san tushensa? Tushensa shine wani zama da aka yi. Yanzu zaman babu abin da ya kunsa an banda ma ƙara fito da martabar shi Sharu Sale. Zama da Alkasim Hotoro ya je ya haɗa, wanda wannan zaman ƙara fito da darajar Sharu Ibrahim Sale. Me yasa nace ƙara fito da darajar Sharu Ibrahim Sale? Shine ai shi wannan zaman da aka yi shi ana kamanta Sharu Sale da ma'aiki alaihi salatu wassalam, wanda kace ka zo ka yi zama a kansa. Menene natijar da ka fito da ita daga ciki? Wace natija ka fito da ita daga ciki? An fito da natijar fito da miyagun aƙidun Sharu Ibrahim Sale ne, miyagun aƙidu da kafirci, aƙida ta kafirci ta cewa Allah yana ko'ina. A gurin Sharu Sale Allah baya sama. A aƙidar ahlus sunna, duk wanda bai ƙudurci Allah yana sama ba, ba musulmi bane ba. Duk wanda bai yadda Allah yana sama ba, yake ƙudurci Allah na cakuɗe da mu, yana ƙasa cakuɗe da mu da halitta, Allah bai zamto saman halitta gaba ɗaya ba, duk wanda bai yadda wannan ba, ai kafiri ne. To wannan aƙida ta Sharu Ibrahim Sale ita tafi muni, ko ka zagin da iwa Malam Jafar shi yafi muni? Dan me Alƙasim zaka zo tattauna, zaka ma dan soki Sharu Sale, ka rasa da abin da zaka soki Sharu Sale sai da cewa ya ma zagi Malam Jafar, ya ci mutuncin Malam Jafar. To so kake iya Malam Jafar? Allah ya ji kansa ya masa rahma. Yanzu sai da ya zamto wai wannan topic din wai ya zama abin tattauna, 'yan uwa musulmi, wannan abin takaici ne, wannan abin takaici ne.
Ya zama wannan topic ɗin ya kai a tattauna shi. Billahi alladhi la ilaha illa huwa, gazawan mu ta bayyana, kasawan mu ta bayyana. Ai yau mutum ko Ibnu Taymiyya ya kafa speaker yake zagi, to za mu tafi kan me yasa ya zagi Ibnu Taymiyya ne, shine aqida ce ta Ahlus Sunna, mu zo mu ƙara karantar da ita in mun san me muke yi. Amma batun zagi, batun an zagi malaman mu, je mu kai yau an tafi wai yadda muke raddi ga shehunan su su kai mu ƙara an zagi shehunan su, wai yanzu shi ma Ahlus Sunna so yake waye mayar da addinin sa haka, wai shi ma mai jingina zuwa ga suna so yake waye mayar da kansa haka. Saboda haka yan uwa musulmi, wannan sufanci ne. Abin da zan nuna muku wannan sufanci shine, yau mu Ahlus Sunna as-salafiyyin, haushin mu din da ake ji a saha ya fi haushin da ake ji na irin waɗannan 'yan ɗariƙon. Yanzu an fi tsanar mu Ahlus Sunna saboda me? Saboda za mu ce wane yi kuskure, Malam Albani Zaria ya yi kuskure a nan, Malam Jafar ya yi kuskure a nan, Jalo Jalingo da ka zo ka ce wai mace za ta iya shiga wato ƙarya kake yi. Tunda za mu irin wannan raddin, tunda za mu yi raddi ga malaman ƙungiyarsu za mu baranta, to mu aka fi tsana fa yanzu ba. Yanzu wannan shine training ɗin da ake wa al'umma, cewa mu tunda muna raddi ga malamansu, to mu ne akhtaru sama da wa'ancan ma 'yan bid'ar in dai ba za su taɓa malamansu ba. Wannan ita ce aƙidar Ɗahiru Usman Bauchi da ya faɗa, ya ce da ita gwanda a zaɓi Kirista da a zaɓi ɗan Izala. Kun tuno ta? Yace saboda wannan baya zagin Shehu Tijjani. Yace saboda wannan baya zagin Shehu Tijjani. Baya zagin Shehu Tijjani. Wannan ita ce aƙidar Ɗahiru Usman Bauchi fa. Ita ce yanzu 'yan Izala nan da 'yan Saruriyan nan wallahi suke yi akan mu. Saboda me? Saboda mun yi raddi ga wasu malamai. Duk yadda ka kai da girmama malami, in dai za ka yi masa raddi a gurinsu, to kai ne mafi munin tafarki, kuma kai ne abin tsana a gurinsu sama da 'yan ɗariku. Yanzu abin da zai baku mamaki, yadda ake neman gindin zama da 'yan ɗariku, su Balalau suke yawo gindin su Ibrahim Ɗahiru Bauchi da gindin Ɗahiru Usman Bauchi, duk da irin ya ce su da yarfe sun da suke yi, irin yadda suke neman gindin zama a gurin dukkan wasu 'yan ɗariku mabambanta, maɓarnata mabambanta, za ku je ku auna ku gani, ku je ku yi mana lissafi da ƙiyayyar da suke musu da ƙiyayyar da suke wa Malam Sa'idu Mai Kwano, da ƙiyayyar da suke masa da ƙiyayyar da suke wa Malam Bashir Nuhu As-Salafi Kaduna, da ƙiyayyar da suke musu da ƙiyayyar da suke wa Malam ya, wacce ce tafi kauri, wacce ce tafi muni? Ƙiyayyar da suke wa salafiyin, saboda me? Salafiyin suna iya yin raddi ga Dr. Sani da ice mace ta je ta shiga majalisa, ta je ta yi takara a demokuraɗiyya. Tunda Dr. Sani ya ce ta shiga ta takara a demokuraɗiyya, shi kuma Malam Bashir yana mai raddi. To aƙidar Malam Bashir ba ruwansu da aƙida. Ka gane yanzu abin da aka mayar da suna ba a la'akari da me ƙudurinka, me kake karantarwa. A kawai me stand ɗinka akan malami na, me stand ɗinka akan ƙungiya da 'ya'yan ƙungiya, stand ɗinka akan 'yan matsayarka akan 'yan ƙungiya da 'ya'yan ƙungiya, matsayarka akan ishe malaman su shine abin da yake nuna yadda za su ɗauki matsayi akan ka, ba magana suke ta aƙida ba. In ba ku misali, ɗan gidan Gumi Ahmad, mugunyar aƙida da yake ɗauke irin ta ce 100% a wajen Yahaya Masussuka. Amma da yake Yahaya Masussuka yana zagin su, yana cewa da wancan kwatakwalli arnan Togo, yana cewa da wancan kwatakwalli arnan Togo, yana cewa da su kaza, yana zagin su. Tunda Masussuka ya nemi musu wannan, to sai aka ɗauki yaƙi da Masussuka. Ina ba ta mun fahimta, aka aje yaƙi, shi kuma ɗan gidan Gumi har yau an ƙi ai yaƙi da tasa aƙida da iyanan iya yaɗa ta. Ɗan gidan Gumi yana yaɗa abin da ɗan Masussuka yake yaɗawa, amma ana yaƙar Masussuka, an ƙyale ɗan gidan Gumi. Saboda mai ɗan gidan Gumi ya zagin mu? Yanzu matsalar waɗannan mutane shine wane ne yake zagin su? Yasa hatta mu a da'awar mu ta salafiya kullum abin da suke cewa shine ya zagi Malam Ja'far. Da me ya zagi Malam Ja'far? Ina zagin? Ina zagin? In ashar ce, ina ashar, ina wajen? A'a, sai a danna sai a ga cewa sauti ne ya ce kaza da aka yi kuskure ne, ba daidai ba ne ba, ya saba mana jan Ahlus Sunna. Wa ya faɗi cewa ya saba mana jan Ahlus Sunna? Ma shi Malam Ja'far din ne ma ya faɗa. Da kai ga sai ga shi rahimahullahu din ne ma ya faɗa da kansa, ya ce abin ma ya saba aqida Ahlus Sunna. In jiwa in ji Fantamu kuma yana rayi shine ya faɗa. Sai ka je ka samu maganar ba a haka take. Yan wa musulmi, idan har zai zamto haka ne addinin, zai zamto addinin waɗannan mutanen shine malamansu, wa ya taɓa malamansu shine ɓatacce, wa iya bi malamansu shine shiryayye, don girman Allah mai ya rage? Yanzu ɗan gidan Gumi Bai zagi Mu'az bin Jabal ba saboda ya rawaito hadisi ba ya ce masa bai da fiqhu ba. Dan gidan Gumi bai zagi Abubakar, bai zagi Imam Al-Albani ba. Dan gidan Gumi bai ce da Bukhari da Muslim bola ba. Idan ya ce da dan gidan Gumi ya ce da Bukhari da Muslim bola, ya ce da Imam Al-Albani duk ƙarya ne, ya rushe da littafan hadisi ya ce musu bola. Idan ya faɗa haka, to me bambancin maganarsa da kuma ta ɗan gidan Gumi da Masussuka da yake ɗaga Bukhari da Muslim yana cewa ƙarya ne a ciki? Me bambanci? Menene bambancin su? Amma me yasa shi ɗan Masussuka ake yaƙe sa? Shine yana ta'anci, yana taɓa su. Yanzu addini ya zama shine taɓa malaman su, shine yanzu social media za ta cika dabo da tsiya da lalacewa. Wai Isharu Ibrahim Sale, wanda yake kudurci Allah yana ko ina, wanda duk wani kafirci da ka sani na ɗariƙar Tijjani ba abin da ya baranta daga gare shi, wai shine wai za a ɗauko wai aibinsa ne. Yanzu an ɗauko wani aibinsa, wai aibin shine ya zagi Malam Jafar, wai aibin shine zagi Malam Jafar rahimahullahu ta'ala. Duk kafircin da Malam Jafar iya nan ko yana tafi dan Sharu Sale ya zage shi, wallahi ba zai kula shi ba, wallahi ba zai kula shi ba. Amma ku yanzu kuma yadda wannan shine tafi yan uwa musulmi. Menene addinin waɗannan mutanen ne? Menene addinin da ake so a ɗora al'umma ne? Bautar ku ake kuke so kuma yadda mutane su koma yi? Ɗalibai sun koma neman gindin zama a gurin malamai saboda suna da manyan motoci, kun koma neman gindin zama a gurinsu kawai wanda ya zage su. Yanzu abin mamaki, wani ne yana nan, wani wai Bashir a Zaria, wai ya ce da Alkasim Hotoro wai hadda aikin banza ce. Wai akan wannan sai ga wani wai daga Argungun, daga Argungun fa, duk nisan Zaria da Argungun, wai tun daga Argungun ya rasa abin da zai saka a gaba, shine wai an ce wai an kushe Alkasim Hotoro, an kushe Alkasim Hotoro. To wannan shine abin da zai yi. Ga mutane nan sai fito da su ke sanka sanka, kai ma yi mai raddi, kai ma yi mai raddi, kai ma yi mai raddi, ya taɓa Alkasim Hotoro. Alkasim Hotoro banza, Alkasim Hotoro banza. Duk waɗannan mushrikan da suke saha suke yada shirka da kafirci, duk wannan iskancin da ake yada social media, duk bai zama abin tattaunawa ku zo ku mayar da topic a kansa ku yi raddi ba, sai an taɓa wani malami. Yanzu wannan maganar da ne ku jira, wani yana nan shi ita zai wa raddi, dan me zan ce addini za a kare ba waɗannan mutanen ba? Haba yan wa musulmi, wannan wallahi sufanci ne. Yanzu in kana neman kai baƙin jini, in kana neman kai baƙin jini, to kawai a shafa ma cewa kana zagin malam wani. Inda ka san fa ɗariƙa, yanzu ɗan ɗariƙa ne, bari ku ji ɗan ɗariƙa, ɗan ɗariƙa ne kawai abu ɗaya ake buƙata a ce ka zagi Barhama. Babu kawai in dai an ce ka soki Barhama shikenan ka gama lalacewa, tsinanne ne kai. Ba dai an ce ka soki Barhama ba, eh, sawa'un ya inganta ka sauke shi ko bai inganta ka soke shi ba, to ka shiga uku, ka lalace. Idan ko ya tabbata ka soki Barhama, to kuma dama zance ya gama karewa, shikenan. Duk irin munin aƙidar ka yanzu ba wannan aƙidar ce a bayyaka ba, ba ita ce matsalar su ba. Kuma wallahi alladhi la ilaha ghairuhu, a haka suke bautar Allah, a haka suke, a haka suke. Nan gurin aka ce an wa malam, an wa Dr. Sani raddi. Ku duba ku ga, wai an wa Dr. Sani raddi. Malam Bashir Fanuwa a Salafi Kaduna shi fa iwa Dr. Sani raddi, amma suka tashi duniyan nan, dan me za a yi masa raddi? Dan me za a yi wa Dr. Sani raddi? Dan me Dr. Malam Bashir Nuhu a Salafi Kaduna zai masa raddi? Duk inda zaka je yanzu a faɗin ƙasar nan, ƙiyayyar da mutanen nan, wallahi alladhi la ilaha ghairuhu, suke yi wa salafiyin, wallahi ba su wa yan bid'an nan. Wallahi alladhi la ilaha ghairuhu, ƙiyayyar da yanzu yan izala, ƙiyayyar da waɗannan mutane yanzu suke ganin za su yi wa ahlus sunna salafiyin, wallahi ba sa iya yi wa 'yan ɗariƙun sufayen nan ita. Neman sulhu suke da 'yan ɗariƙun sufaye. Ɗan ɗariƙar sufaye yanzu dole ce take saka su kawai su ba ake cewa suna da saɓani tsakaninsu, in su samu ne a ce babu saɓani. Amma ku duba ku ga inda aka mayar da addini. Wannan sufanci ne ko me? Mu wallahi mu abin da muka sani wannan sufanci ne. Sufaye ne suke bin shehinnansu, kuma addininsu shine tsara wa'annan shehinnan. Ba su da wani aiki da ya wuce bin waɗannan shehinnan da kuma tsare waɗannan shehinnan da fushi da in an taɓa waɗannan shehinnan. Amma ahlus sunna yana da addini.
Yana da addini, addinin da yake cikin Alkur'ani, addinin da yake cikin sunnar manzon sallallahu bisa fahimtar magabata na ƙwarai. Wannan shi abu ne abin da Ahlus sunna yake karewa. Shi ne abin da za a taɓa wa Ahlus sunna hankalinsa ya tashi. Shi ne abin da za a taɓa wa Ahlus sunna hankalinsa izabura, ya ce sai ya kare shi. Yan uwa musulmi, yanzu ku duba ku, abin ya wuce ma duk wani abu. Yanzu siyasa ma, siyasa dan ƙungiyar su zai shiga, wallahi la ilaha illa gairu, idan ka taba shi to ka taba addini. Yanzu za a yi kanka saboda ka taba siyasar wani. Wannan faɗina magana ba ma ɓangaren mu masu yan siyasa kawai. Dan siyasa ya isa ya karyata dan uwansa dan siyasa, amma idan na nasu ya shiga siyasa to ba isa karyata na nasu ba. In ka karyata na nasu to ka shiga uku. Za ka iya karyata duk duniyan nan a cikin 'yan siyasa, ka ce na makaryaci ne, karya yake, amma idan nasu ya zo ya shiga siyasa to shi fa ba wanda ya sai ce karya yake. Duk wanda ya ce karya yake to kuma yanzu za a yake shi, ya taɓa addinin Allah. Waye addinin Allah? Wannan ɗan iskan nasu da ifrada ya je shiga siyasa, shine wanda shine addinin Allah da ka taɓa. Yawan musulmi, ina mata, ila mata? Wallahi ba za mu taɓa bari ba, za mu taɓa daga kafa ba wai ya zama wai wasu mutane za a girkawa al'umma ya zama shine addinin su. Fushin al'umma mabiya shine a zagi wa'annan, fushin su shine a soke su, fushin su shine a taba su, yardar su kuma shine a ƙyale su. Ya zama akan haka za a gina addinin, akan haka alwala wal bara za ta kasance. Na rantsi da Allah ba ku isa ba. Wallahi babu shegen da ya isa, ba wanda ya isa, wallahi tallahi babu wanda ya isa yi mana wani abu. Wallahi sai mun faɗa. Ahlus sunna ba a san shi da bautar Shehu, bautar malamai ba. Me bautar malamai? Shine kulla so da kiyayya akan taba shaksiyar waɗannan malaman. Ba a san Ahlus sunna da wannan ba. Na'am, Ahlus sunna bai so a taba masa malami. Na'am, Ahlus sunna malamin sai na daraja a gurin sa. Na'am, amma ya zama wai ko ka taba addini ba wannan ce matsalar ba. Yanzu Sharu Sale abin da ya rubuta a wannan shafin na kafirci kwata-kwata ba shi suka kula ba. Kwata-kwata ba shi a shafin da yi wannan maganar. Abin da ya ban tausayi na bar wacce wai nesa da na karanto muku kuji a shafin da suka ce ya soki Malam Jafar, ya zagi Malam Jafar, a shafin ya faɗi maganganun da suke ɗauke da kafirta aƙidar Ƙur'ani da hadisi. Kafirtar da aƙidar Ƙur'ani da hadisi ya ƙunshi kafirtar da aƙidar Ƙur'ani da hadisi, amma ba shine matsalar ba. Shi kansa littafin Al-Iqtisad na Sharu Sale ga baki ɗayansa idan har za a yi raddi ya kamata ya zamto wai gabar raddin ita ce wai kawai gabar zagin Malam Jafar a abin da littafin ya kunsa. Kawai shine tarewa Malam Jafar faɗa. To da yace masa mame kawai da yace masa jahili, to me da ya ce Malam Jafar jahili? Wallahi da Malam Jafar jira da sai fata fata da ku wallahi. Ku meye dan mutumin da ici gina wa Qur'ani da hadisi kafirci, me da ya ce da Malam Jafar jahili? Ya ce mai mutataffil, yana ɗage a ilimi bai kai ya kawo ba. Shine fa zagin mai ruduwa da kansa, rudadde, maghrur, wane ne wane ne, shi ne maganganun Sharu Salam fa. Yanzu wannan shine zai zama tafi a faɗin Najeriya. Wannan shine zai zama tafi a faɗin Najeriya. Yanzu cewa da Malam Ja'far jahili daga wani ɗan biɗa irin Sharu Sale, dan Allah wannan topic ne? Don Allah wannan topic ne da Ahlus sunna zai tashi hankalinsa akai har ya je ya rubutu, wani kuma ya zo na ita posting a Facebook? Wai me yasa wai an ce da Malam Ja'far, wai Sharu Sale ya ce da Malam Ja'far? To in Sharu Sale bai ce da Malam Ja'far jahili ba a matsayin sa na wanda yake kan aqidun kafirci, Sharu Sale nan yana gina kan aqidu na kafirci, Malam Ja'far yana yaƙi da kafirci, sai ya ce da shi jahili, to me zai ce masa in ba haka ba? Da Allah in ya ce mai malami ai ya da shi ya ba kafirci da yake kai kenan. Da Allah ji wani dolantaka da Allah, dolayi kawai da Allah. Duk za ku mai da mutane su zama dolaye. Yanzu a haka aka baku generation by generation, shikenan al'umma sun zama dolaye. Mene yanzu kamar ni yanzu kawai sai ka dinga jira wani ɗan shi'a wai ya ce mini wai ka ji wani mai hankali, malami, ilimi, bawan Allah, salihi, wallahi mai tawadu, wallahi mutumin kirki, wai in dinga jiran ɗan shi'a ya gaya maka don uwarsa shi ɗan shi'an ya san ai ba na jiran sai ya faɗa maka. Kawai sai yanzu wannan jiran ɗan shi'a ya faɗa mu wannan magana. To yanzu sai kuma ba ma ni ba, abin banza kawai. Sai yanzu misali kamar Malam Ja'far kuma wai ka dinga saran wai Sharu Sale wai ya yabe shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar Malam Ja'far shi yana yaƙi da kafircin da Sharu Sale yake kai na kafirci, kuma wai kana jiran wai ya yabe shi. To in zai yabe shi ya ce masa mai faɗa min me kake so ya ce masa? Daga cikin dai sukan da yi masa yanzu da kuke radin shi da ya ce masa jahili, to sai ya ce masa malami.
Masanin Allah, masanin aƙidan musulunci, ai ba zai yiwu ba dole yi. Yanzu irin wannan ne duk masu cewa su ahlus sunna, dama ga zamani ya zo ba karatu ake ba, sunnar kawai supporting ake yi, ba a iya zama a yi karatu a social media nan. Kawai mutum yake ganin abin da yake na sunnar da yake dan ra'ayi yake wucewa. To idan aka zo social media aka cika shi da irin wa'annan abubuwa, nan da shekaru 5, 10 sai a wayi gari duk masu cewa masu ahlus sunnan ne sai ga sun wayi gari gaba ɗaya sun zama gidadawa lusarai, su ba su bambance tsakanin addinin su da kuma abin da ba addinin su ba. To wallahi la ilaha illa a hirɗinku ahlus sunna, a hirɗinku ku san menene aqidunku, a hirɗinku ku san menene aqidunku. Yanzu do Allah do annabi, a cewar Bakano kenan, don annabi, astaghfirullah, don Allah yanzu yan uwa musulmi, sai mutum ya zo yana zaune da makari, makarfa, yana da alaka da makari, yana iya a roƙi ya roƙi a kai shi gurin Sharu Sale. Ku duba mun, yana da zaune da tare da makari, yana zaune da makari a kujera ɗaya, a taro guri ɗaya, kuma ya ce yana ba da labarin na roƙi makari ya kai ni gurin Sharu Sale. Wai wannan ne kuma kake jiran yi maka maganar musulunci da hankali? Wai bai ba, wai haka zo zama da shi. Dan Allah, idan ba Alƙasim ba, in ba Alƙasim Hoto ba, wanda kidahumi zai maka wannan abu a faɗin duniyar nan? Wanda kidahumi ne zai ɗauko mutumin da yake mutumin makari yana roƙon a kai shi gurin Sharu Sale, kuma idan ya dada gurin Sharu Sale ya ce wai ya ji ya gan shi kamar annabi, kuma wai ka zo ka tada hankali, wai ka zo wai kun zo zama da shi, wai ya zai ce kamar annabi? Da Allah, da Allah ya wa musulmi, dan Allah wannan irin wanda ike da wannan kidahumancin a addininsa ya zama mutumin makari ne shi, ya zama mutumin makari ne, kuma ya zama yana iya lalacewa, tana iya kai yana roƙo a kai shi ya ga Ibr Sharu Sale. Dan Allah wanda kidahumancin sa ya kai wannan gacin, dan Allah sai ka zo ka zo da shi wai ka ce wai me yasa ka ce Sharu Sale nan kamar an ga annabi, me yasa ka faɗa? Wai ya ka dalili. Wai wannan shi ma topic ne, wai wannan shi ma topic ne. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai dan Allah wannan wace sunna kuke yi ne? Wace sunna ce wannan kuke yin ta? Wace sunna ake so a dora mutane? Wannan abu ake so a dora mutane akai da sunan sunna? Gaba ɗaya ba ku da hankali ku gane naku da ba naku ba. Yanzu kawai kaga mutum da makari suna gabatar da program tare da makari, yanzu har neman wani ƙarin jawabi kake yi? Makari ba, makari, makari fa, makari, makari. Ni yanzu ka ga mutum tare da makari suna program tare da makari, kuma wai bayan sai gama wai kuma kana sa ran wai wannan mutum akwai wani da'awa da za ka yi masa, wai da'awa shine wai yana tare fa da makari fa, ai ka gama da shi. Wai ko wai a tuyuri ala ashkaliha taqa, wai cewa kowane tsuntsu ka gidansu yake, wai kuma ku yarda da wannan magana bane? Kaga mutum da makari a wajen yana cewa yana roƙon a kai shi gurin Sharu Sale, kuma wai duk da haka ka jawo shi ka zo ka ce wai dan me zai faɗi wannan maganar? Wai ka zo ka zauna da shi, kuma wai ka zo zaman da shi, wai cikin abin da zaka faɗa na aibin Sharu Sale wai shine ya zagi Malam Jafar. Yanzu aibin Sharu Sale duka a duniyan nan shine ya taɓa Malam Jafar. Yanzu shine aibin Sharu Sale zaka iya faɗa a duniya, ka tuna wa duniya su da kuma duniya, saboda mahaukaciya ce kawai daga ka ce kuma shi kuma sai kuma wannan ya zama topic. Ai ya kamata al'umma da wannan mutumin ya zo ya ce da ku wai mutumin ne ya zagi Sharu Sale, ya zagi Sharu Sale, ya zagi Malam Jafar a cikin littafinsa kaza, sai ku ce littafin na meye? Littafin fa ya gina shi ne fa akan zagin aƙidun ahlus sunna, akan tabbatar da kafirci ba, cewa Allah yana ko ina ba. Shi ne fa littafin fa ya gina shi ne akan babi na rushe tauhidul asma'i was sifat. Tauhidul asma'i was sifat fa gaba ɗaya aka yi littafin dan a rushe abin da Qur'ani da hadisi ya zo da shi, kuma dan a ciki an zagi Malam Ja'far. Wannan ba alfarma aka yi Malam Ja'far ba. Eh? Eh? Dan Allah yanzu Malam Ja'far idan aka zo Idan yanzu wani Kirista sai ya zo yana ƙarya, yana sukan addinin Musulunci, da iji zafi a cikin addinin littafin, kawai sai ya kama sunanka ya zaga a ciki, kai ma ya kira sunanka ya ce garin nan nasu wani ɗan rudu jahili ya zo ya turɗar da mutane. Kai yanzu ai ba alfarma ka ƙara ba. Mu a gurin mu to na Ahlus Sunna, wannan credit ne ga Malam Jafar, wannan zagin credit ne, wannan zagin aldaraja ce ta karu ga Malam Jafar. Wannan zagin da ana tsaka da kafa kafirci, har a ambaci Malam Jafar a matsayin me aka ambace shi? A matsayin wanda ya hana kafircin nan gindin zama. To wannan mu daraja ce ga Malam Jafar. Amma ba aqidar suna ba aqidan kidahuman nan da suke da awar sunna ba, ba wa'annan kidahuman ba da suka mayar da malaman su malaman sufaye ba. Mu ba sufaye muka ɗauke su ba. Muna tsayawa mai aiki da hankali mu kalli menene zagin Malam Jafar a cikin littafin Al-Iqtisad. Me yasa i zagi Malam Jafar? Wallahi Malam Jafar ne ya hana shi sakat a Maiduguri wajen yaɗa kafirci. Shine ya zo yanzu yana huciya, yana rubuta littafi ma ya rasa yadda zai sai ya haɗo ya zagi Malam Jafar. To tun da ya zagi Malam Jafar a nan, ya nuna Malam Jafar yana da tasiri wajen mukurkushe kafircin da yake yaɗawa a lokacin nan. Wannan yabo ne. Ai wannan cikin manaƙib ne. In ana rubuta manaƙib Malam Jafar, falalolin Malam Jafar, falalolinsa da darajojinsa, sai a ce ya kai matakin da jagororin kafirci in suka zo yin maganar dasa kafircinsu, suna faɗin baƙin cikinsu da samuwarsa cikin garinsu da zuwansu da yaɗa sunansa da ƙoƙarinsa, suna ambato shi cikin wanda ya hana su zama rawar gaban hantsi. Sai ambato wannan cikin falalolin Malam Jafar. Amma fa da an fahimci sunna, amma fa da mun fahimci sunna ne za mu yi wannan. Wato in mun fahimci sunna, mun fahimci matsaloli na sunna da muke kishin su, to shine sai mu irin wannan fahimtar. Amma in ba a gina mu akan matsaloli na sunna ba, aka gina mu akan wasu mutane, akan wasu mutane, aka gina mu akan wasu malamai, to shikenan sai mu ja haushi. Ba ruwanmu da matsala, kawai za mu ja haushi, kawai za mu ji haushi. Yanzu kamar Muhammad bin Abdulwahab, yanzu kawai in ka ji mutum yana zagin Muhammad bin Abdulwahab, zuwa za ka hana shi zagin Muhammad bin Abdulwahab, ko zuwa za ka karantar da shi aqidar Muhammad bin Abdulwahab in ya gane dina zagin Muhammad bin Abdulwahab? Da Allah ka faɗa mun, ko ku faɗa mana. Mutum ne ka sami yana ta zagin Muhammad bin Abdulwahab, yana ta zagin Ibn Taymiyyah, zuwa za ka zauna da shi akan me yasa ka zagi Ibn Taymiyyah, ya za ka yi batanci ga Ibn Taymiyyah, ya kai mahaukaci ina ne baka san me yasa yi batancin ba? Ai yayi batancin sakamakon shi din batacce ne, bai san aqidar gaskiya da Ibn Taymiyyah yake kai ba. Ita za ka karantar da shi. In ka karantar da shi aƙidar gaskiyar da Ibn Taymiyyah da Muhammad bin Abdul suke kai, to shi kenan wannan zagin ko bai daina ba ya daina, dole ya daina. Haba da Allah, ya za ku zama ƙauyawa irin haka? Sannan yanzu ku duba ku ga wani abu da ake nema a koma na sufanci, shine wai babu dama a zage ni wai sai na fito na rama, ko kuma sai wasu sun taso, wasu ma sun to wai rama mani, wai an zage ni. Wai yanzu duk malamin da aka zaga, duk malamin da aka zaga, wai sai ɗalibai sai wasu sun taso da baka taɓa sanin su ba a faɗin saha ta da'awa ba, babu shiryar da mutanen da suka taɓa bayyana lokacin za su bayyana su to kare malam wani, an zagi malam wani. In an ce mai jahili, su fito su ce ƙarya ne, ba jahili ba ne ba, wallahi ba jahili ba ne ba, wallahi ba jahili ba ne ba, wallahi sai dai in ku ne jahilai. In profesa ne, profesa ne fa, jami'ar Madina ma neman shi take, ai ko aljanna ake neman shi ya je can ya karantar da mutane ana yi, ai ko a ina yake da masarar ba zai kaɗa ga mutane hankali ba. Gaskiyar da ya faɗa ita ce a gaban mutane. Amma yanzu an mayar da abin, yanzu ku duba ku ga nan fa Masussuka ike ta zagin a imma na sunna, ike ta zage-zage, amma wallahi yana zagin wani mutum ya ce mai kwatakwalli arnan Togo, yana zagin wani ya ce mai kwatakwalli arnan Togo. Wallahi sai ga wani jibgegen kato kaya guda ya hau bari, wai zai mai wai huɗu ba zai yi takanas ta Kano, wai kariya ga kwatakwalli wanda aka ce kwatakwalli arnan Togo. Wai duk ya manta sanda ake ta zagin Bukhari bai da huɗu ba ko ɗaya, Muslim bai da huɗu ba ko ɗaya, Abu Dawud bai da huɗu ba ko ɗaya, wai duk ba su tashi hankali ba. Sai lokacin da za a zage su shine za a tafi a yi taro a Kaduna, ya za a yaƙe shi. A yaƙe shi saboda me? In saboda aƙidarsa ce irin ta ce ta ɗan gidan Gumi, bai kamata daga gurin taron ku wuce gurin ɗan gidan Gumi ba kuma, domin ɗan gidan Gumi yana ɗauke da mugunyar aƙida irin ta basu suka, wallahi alladhi la ilaha ghayruhu.
Aƙidar da Masussuka yake ɗauke da ita ta rusa hadisan ma'aiki alaihi salatu wasalam, da ce musu aikin Bukhari aikin banza, musu aikin banza, ita ce aƙidar ɗan gidan Gumi. Dan me za ku gayyaci ɗan gidan Gumi cikin ta? Wannan ya Allah zai taimake ku. Shi yasa kun ga taimakon Allah da kuka zaburo ɗin, kuka ce za ku je ku kai shi wajen gwamnatin jihar Katsina, za a yi kaza, za a yi kaza, za ku kai takarda. Kun ga taimakon? Ba za ku ga taimakon Allah ba. Kai, na rantse da Allah, Allah ba zai taɓa taimakon ku ba, domin ya san ba aƙidar kuke so ku rusawa ba. Dan in ita ce ba za ku ƙyale wannan ba, ba za ku ƙyale ɗan gidan Gumi ba. Amma Allah ya san ba aƙida kuke son rusawa ba. Allah ya fi ku sani. Allah ya san cewa kawai kanku kuke so ku kare daga wanda yake zagin ku, yake cewa zai muku ritaya, yake cewa zai muku kaza, zai muku kaza. Wannan shine fushin ku. To tunda da wannan fushin kuka zo kuka taru a kansa, Allah ba zai taimake ku. Dan banza, kin banza, ku dan banza, Allah ba zai taimake ku ba. Amma da za ku mayar da cewa abin da ike yi na wannan rusa hadisai shine a gaban ku, kuma ku yaƙi ko ɗanku ne na cikin ku ike da irin aƙidar, ku yaƙi ɗan gidan Gumi, kai ko Gumin ne ike kan aƙidar, uban nasa ba ɗan ba, ko shi ne yake kan aƙidar, ku yaƙe shi, duk ɗaya ne. Ya zama kawai ku burinku kawai shine wa qatilu ma la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu kullu lillahi, zama addini kawai kuke so ku yi, to wallahi Allah sai ya taimake ku akan ko uwaye a faɗin duniyar nan. Amma wallahi in dai ba wannan aqida za ku saka ba, wallahi Allah ba zai taimake ku ba. In dai kare yi muku ritaya ce, wallahi ritaya sai an muku. In dai wayannan da kuke fahimtar ritaya da yake faɗa ne shine waye muku ritaya yana zagi, amma an ritaya yanzu wannan mahaukaci ne zai iya rusa aqidar sunna? Idan aqidar sunna ce da take cin Qur'ani, take cikin hadisan ma sallallahu, dan Allah ya isa iyakita. Kun san tun yaushe ake yaƙar sunna? Kun san tun yaushe ake yaƙar sunnar ma'aiki alaihi salatu wassalam? Tun fakan a haifi uwar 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 uban Masussuka ba. In iskan gaske sun yi sun ƙyale, ballantana wannan ƙaramin shege ɗan ƙauye. Shi ne za ku zo ku wani ɗaga hankali akan shi, in banda dai kuna jin haushin sa saboda yana zagin ku. Ai ya ishe ku ku ci gaba da wayarwa da al'umma kai. Ya ishe ku ku ci gaba da wayarwa da al'umma kai, ku ci gaba da karantar da al'umma. Hadisan da yake kawo yake cewa ga su ya karanto ya yi batanci, ku ci gaba da ba da amsa. Kada ku taɓa gajiyawa da wajen ba da amsa, a ci gaba da ba da amsa, wallahi sai ya haƙura. Saboda haka yan musulmi, wannan ita ce gaskiya. Wannan sufancin ba zai yi ba. Al'umma ku gane akwai matsaloli da karatu na sunna, akwai kuma mutane mabiya sunna. Waɗannan daban, wancan daban. Yawwa, kada ku mayar da addinin ku shine kare mutane. In ma kun gama kare su, Zara'ili zai zo, in sai malakul maut zai zo duk ya kashe su, sai me? Amma aqidar ku ita ce abin da za ku ba wa tsaro. Ku san aqidar ku, ku san meye wajaba ku kudurce a zuciyarku na Ahlus sunna, meye wajaba ku yi aiki da shi na sunna. Ku tsare wannan iyakokin, ku ki ku so dan su, ku ƙi ku so dan su, ku ƙi ku so dan su. Ya zama tashin hankalinku akan taɓa su ne, tashin hankalinku akan taɓa su ne. Amma idan ya zama kun kasa gane sunnar da mai Ahlus sunna, kun mai da Ahlus sunnan su ne sunna, sunna ita ce su ɗin, wannan wala kun caku da kashi. Wannan aukan da ake yi na da an zagi Malam Jafar, kaji an cika social media an zagi Malam Jafar. A wancan yana shi ma yana zagi, wancan shi ma yana ramawa, wancan yana cewa zai tafi kotu. Gobe da an ƙara ɗauko cewa wani shi kuma an zagi shi ma nashi malamin. Wallahi wannan shirme ne da shashanci kuma sufanci ne. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullah.